In Nigeria, malaria remains a major public health concern, particularly in northern states like Bauchi. One community heavily affected is Siyi, in Ganjuwa Local Government Area of Bauchi State. Here, malaria has become a constant threat, especially to children and pregnant women. The statistics are alarming. High infant and maternal mortality rate, with malaria being a leading cause. But help has arrived as the Nigeria Medical and NTD Youth Corps, in collaboration with the Bauchi State Ministry of Health, has launched a medical outreach program in Siyi community.
Mun san ciwon da ya shafi mutum ɗaya ya shafi jama'a gaba ɗaya. Kuma bayanin da muke ma gwamnati shine idan aka zo cire wayannan ciwo a unguwanninmu, ba aikin gwamnati ne kawai ba. Bauchi State happened to be the first state where our first activity was officially hosted. We know the role that BACATMA played. We know the role that BACATMA played in ensuring that that activity was successful. We have been collaborating right from that time.
As part of the exercise, insecticide-treated mosquito nets are being distributed to community members with a focus on pregnant women. They are also being taught how to use the nets effectively.
24 hours, yini ɗaya kafin a fara amfani da shi. Yini ɗaya.
Mun zo da shi, za mu bayar, amma fiye da bayarwa za mu koya ma jama'a yadda ake amfani da shi. Sabida ba ma so mu gama bayarwa kuma mu ga an je ana rufe masara da shi.
In addition to the net distribution, community members are undergoing malaria tests, and those diagnosed with the disease are receiving free medication.
Musamman mata masu ciki da yara da ƙananan yara, a ga an ba su, an gwada su, an tabbatar da duk wanda yake da ɗauke da zazzaɓin cizon sauro an ba shi ko an ba ta magani, da kuma gidan sauro su ci gaba da kwana, a kuma ƙara wayar musu da kai muhimmancin kwana a cikin gidan sauro da tsaftar muhalli da kuma sauran abubuwa da yake tabbatarwa cewa an yaƙi zazzaɓin cizon sauro a cikin al'umma.
For the residents of Siyi, this medical outreach is a welcome relief. Many have never received such care before.
Wannan kuma taro tun da muke mu ko mu taɓa samun wannan ba, har ga Allah. Ba mu taɓa jin, muna ji dai a wurare, amma ba taɓa zuwa nan ba. Amma mun gani yau gashi nan kuma a gidanmu, a cikin gidanmu. Ba abin da za mu ci sai dai Allah ya saka da alkhairi.
Bayanin da muka ce, in an kawo muku gidan sauro, ba ajiyewa da ku yi ba.
The village head has expressed gratitude to the Nigeria Malaria and NTDs Youth Corps for their efforts, urging community members to cooperate fully with the exercise.
Muna godiya tare da manyan shugabanninmu da mu da 'ya'yanmu, mun gode mu Allah, mun kuma gode musu. Har aka samu wannan dama, kuma kada mu yarda daman nan har ta wuce mu, bai amfane mu ba.
As the fight against malaria continues, initiatives like this medical outreach program offer hope for community like Siyi. With continued support and cooperation, the prevalence of malaria can be reduced, saving lives and improving the health of thousands. From Bauchi State, Muhammad Awal reports for Viewer Television.